To, ya nuna dai na farko sun riga sun kwaɓe President Bazoum. Zancen mai da shi mulki ba zai yiwu ba. Ba shakka wannan tafiya da ta muka yi, mun zauna da su shugabannin sojoji ɗin da shi Janar Tchiani, kaman awa 3 zuwa 3:30 haka muna tattaunawa. Bayan mun yi magana da shi, kuma mun je mun ga shi hambararren shugaba kamar yadda na ce.
A ganawar ku da shi jagoran sojoji suka juyin mulkin nan, mai takamaimai iya gwada muku, tunda kun tafi da saƙon lalle ko a mai da mulki ne ga shugaba Bazoum ta farar hula, ko kuma ita ƙungiyar ECOWAS ta ɗauki nata mataki? Shi me ya nuna yake so?
To, ya nuna dai na farko sun riga sun kwaɓe President Bazoum. Zancen mai da shi mulki ba zai yiwu ba. Sun ce ba za su yi wannan ba, ba za su mai da Bazoum mulki ba. Za su iya tattauna kome da kome na yanda za a ci gaba da zama da juna, amma ba za su mai da shi President Bazoum mulki ba. Ya kuma yi mana bayani, bayanunnuka abin da ya sa suka yi wannan juyin mulki.
Gashi kuna dawowa sai kuma ya sanar da cewar watakila ya ɗauki shekara 3 nan gaba kafin ya daidaita ƙasar ta koma ga turbar demokuraɗiyya. Wannan ya kuka ji da wannan? Ba alama ce ta watakila tirjiya ce game da aniyar ECOWAS ba?
To, kamar da yadda na ce, ai tun da yake ma ya da ai bai ce komai ba, da ba su ce komai ba. To yanzu sun ce ga lokacin da suke nema. Kuma yana ɗaya daga cikin report ɗin da muka gaya ma shi President Tinubu, kaga ya samu abin da zai gaya ma sauran shugabanni cewa kai ku zo fa ga abin da waɗannan suka ce, me kuka gani, yaya za mu yi. Bayan magunguna da maganganu da suka yi, sun sake roƙo a buɗe masu boda, a bari magani da abinci ya shiga, kuma a maida masu wuta.
Batun takunkumi dai a janye kenan.
Yauwa, na'am, suka ce ko da dai na taimako, ai ko ana yaƙi ana barin abinci da magani yana shigowa ƙasa.
Ka ce ka ga shi shugaba Bazoum. A wane yanayi haka kuka same shi?
Na'am. To gaskiya ba cikin yanayi mai kyau zan ce mun same shi ba. Abin nufi an yanke mashi wuta. Tunda Najeriya ta yanke ma Nijar wuta, sai suka yanke wuta. Na kuma yi roƙo a maida mashi wuta. A amsan da na samu cewa ba za su maida mashi wuta ba, duk lokacin da Najeriya ta maida masu wuta za su maida mashi. Halin da muka same shi kenan. Amma na yi murna da suka bari muka gan shi. Domin a gabansu ya nuna takaici bisa ga yadda aka wulaƙanta shi, aka kama shi kamar fursuna, aka tsare shi.
Bayan wannan da akwai ko wani kuka ko ƙorafi haka da ya baku don ku isar ga ECOWAS?
Akwai, ya nuna cewa ɗan shi da ke makaranta ya zo hutu, sai ya shiga cikin wannan ƙaƙaniya. Yana roƙon Allah, yana roƙo su bar shi ya tafi ya koma makaranta ya ci gaba da karatu. To mun ba da wannan roƙo da shi shugaba ya yi, to muna jiran amsansu.
Ina ga batun lafiyarsa, saboda a baya akwai ƙorafin da aka ce ya yi na rashin ko magunguna da kuma ma abinci haka mai nagarta.
To alhamdulillah, wayannan dai bayan ya yi wayannan mun kuma yi magana, kusan a kowane lokaci likita yana zuwa ganin shi kuma na a bashi magunguna kamar yadda ya kamata. Zancen abinci ma ba matsala.
Da yake ƙungiyar ECOWAS ta ce da yiwuwar idan wuri ya yi wuri fa ta kai ga zaɓinta na amfani da ƙarfi ko na soji don mai da Nijar ga turbar demokuraɗiyya. Shin da kuka faɗa wa shi jagoran juyin mulkin nan wannan batu, wace alama ya nuna haka?
Ƙwarai kuwa ya nuna damuwansa.
Ya nuna damuwansa, ya nuna damuwansa. Ba wanda yake so a yi wani yaƙi. Sabili da haka na ce to, tun da gashi kai soja ne ka kuma san ta'annadin yaƙi, ya kamata kai ma ka sassauko mu san yadda za mu fita daga cikin wannan ƙangi.
To amma me ya ce?
Ya ji, ya ji. Sai yana cewa shi wannan maganan yaƙi ba shi, amma don takunkumi, lokaci takunkumi yana zuwa ko ba ji da ko ba daɗe ake cewa.
Ko ba jima ko ba daɗe.
Yauwa, ya san za a cire takunkumi ɗin, amma ya ce ya san za su sha wuya, amma za su ci gaba su ga yadda za a taimaka a warware komai cikin aminci.
To amma da yake ku ganau ne, shin takunkumin nan da wani tasiri da zaka ce yana yi a kan Nijar?
A ƙwarai da gaske suna cikin damuwa. Ƙwarai wannan takunkumi ya kama su, babu abinci, ba magani, babu kuɗi.
To daga abin da ka gani kana ga lokaci yayi da ya kamata a ɗan sassauta?
Wannan zan bar su shugabanninmu su ɗauki wannan hukunci. Amma mun san mun ba da namu shawarwarin abin da muka ga ya kamata.
Amma daga take-taken ita ECOWAS fa da kuka dawo da sakamakon nan, da yiwuwar a kai ga ɗaukar matakin soji a fahimtar ka?
To ina fata ba zai kai haka ba. Tun da dai muka fara magana, in Allah ya yarda za a samu mafita.
Kun je da farko, karan farko da za a ce ba ku samu wata tarba ta sosai ba daga su waɗannan jagorori na juyin mulki. A wancan lokacin yaya kuka ji tunda an ce an dakatar da ku ne ma a filin jirgin sama?
To, ya ka san 'yan labarai sukan ba da watsa labarai yadda suka fahimci abin. Gaskiya lokacin da muka je, ECOWAS ta sa takunkumi. Kuma takunkumin nan ya fara cizon mutanen Nijar. Sai kuma zuwanmu ya zama gama gari, kowa ya san muna zuwa. Da hushin halin da mutane ƙasa ke ciki, shi wanda ya zo taryanmu ya ce yana da saƙo daga maigidansu. Don Allah don Annabi mu yi haƙuri, ba za mu iya shiga gari ba. Sabili da mutane sun san muna zuwa, sun tare hanya. Sun ce ba ɗan ECOWAS da zai shiga gari. Sun kuma je hotel inda muka sauka, inda za a saukar da mu, cewa babu ɗan ECOWAS da zai sauka a wurin. To sabili da su kare mutuncinmu da lafiyanmu suka ba mu haƙuri cewa don Allah don Annabi mu yi haƙuri, ba za mu iya zuwa cikin gari ba. Sabili da haka shi General an aiko shi ya anshi saƙo. In muna magana da shi yakan fita ya yi ma shi shugaban nasu waya ya ba da amsa. Bayan mun kuma gama magana, suka ba mu abinci muka tashi muka dawo. Gaskiya ba zan ce ban ce an wulaƙanta mu ba.
Ba a wulaƙanta ku ba.
Kuma abin da farko da ya gaya mini cewa ga halin da ake ciki, ban yarda da shi ba da. Amma sabili da shi ambasadan mu na Najeriya da yake hutu a nan, tare da shi muka tafi. Da muka tashi muka bar shi bai iya shiga gari ba. Da ya kama hanyar gari dole ya dawo filin jirgin sama don an fara jifan shi. Sai da police da sojoji suka zo suka ɗauke shi suka kai shi gida. Sannan ya yo man waya ya ce ranka ya daɗe, abin da Janar ya faɗi gaskiya ne, ka ji abin da ya same ni. To kuma wannan karon da muka je, shi kanshi shi shugaban soja ya ba mu haƙuri, ya ce don Allah ba ya ƙuntata mana ba ne, ga abin da ya faru. Na kuma gamsu da wannan amsa.